Yanzu? Sai tsohuwar aljanan nan ta yi nuni zuwa ga wannan ƙofar tare da cewa, dole ne sai kin bi ta wannan ƙofar sannan za ki iya cimma burinki. Sannan kuma ki sani ba za ki taɓa iya bi ta wannan ƙofar ba har sai idan kin kasance kina da zuciya mai kyau. Hakan yana nufin akwai wani datti a cikin zuciyarki kenan. Kowa ya hau kan sandar. Dukansu ɗaya bayan ɗaya kowa ya hau kan sandar tashi. Ko da suka bi umarnin nata suka hau kan waɗannan sandunan nasu, sai duka sandunan nasu suka tashi sama da su suka fara gudu da su a cikin iska. A ƙauyen su Safiya kuwa, bayan sun kori wannan aljanin, sai duk mutanen garin tare da mayaƙan suka nufi gidan sarki. Ko da suka je, sai wannan tsohuwar ta faɗi a gaban sarki. Ta yi gaisuwa sannan ta ce, "Sarki, ya kamata a ce ka tura waɗannan mayaƙan a domin su tafi domin taimaka mawa Safiya. A saboda duk da irin jarumtarta da juriyarta, jikina bai bani ba." Safiya a cikin daji. Ko da Safiya ta waiga, sai gabanta ya faɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ko da ta waiga, sai gabanta ya faɗi a sakamakon abin da ta gani. Ba komai ta gani ba sai waɗansu ƙarfafan mutane masu jajayen idanuwa, babu alamar ɗigon imani a zuciyarsu. Su ne riƙe da kacoci a hannunsu, fuskokinsu a murtuke. Sai suka fara wulwula kacar nan, da alamar ɗaure ta za su yi da kacar nan. Ba zato ba tsammani, kwatsam kawai sai ta ga wani haske mai kamar walƙiya ya zo ya ɗauke su. Cikin mamaki sai Safiya ta dafe ƙirjinta. Bata gama mamaki da tsorata ba, sai ta ga wannan 'yar tsohuwar aljanar da ta yi mata wannan gargaɗin akan idan ta shigo dajin nan kada ta juya baya, ta bayyana a gabanta a cikin wannan dajin. Cike da mamaki sai Safiya ta durƙusa har ƙasa, sannan ta yi wa wannan 'yar tsohuwar aljanar godiya. Sai aljanar ta ce, "Hakika kin yi babban kuskure a saboda na riga na gargaɗe ki amma baki ji ba. To a halin yanzu ni zan wuce, kuma ki sani da a ce ban zo ba, to da sai dai wata Safiyar ba ke ba, a saboda waɗannan da kike gani ba mutane ba ne, aljanu ne, kuma sun zo ne a domin su zalunce ki. Inda a ce ban zo akan lokaci ba, to da ke kuma taki ta riga ta ƙare." A ƙauyen su Safiya kuwa, bayan wannan 'yar tsohuwar ta gama maganar ta ga sarki, sai sarki ya ɗan numfasa sannan ya ce, "To maganar ki haka take." Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ya umarci waɗannan mayaƙan da su je su kai wa Safiya ɗauki. Sai tsohuwar ta juya ta kalla waɗannan mayaƙan a cikin fadar sarki tare da cewa, "Ku biyo ni mu je." Safiya a cikin daji. Safiya tana a gaban wannan 'yar tsohuwar. Sai Safiya ta ce, "Ina roƙonki da ki taimaka min ki gajarta min wannan tafiyar tawa." Sai tsohuwar ta ce, "A cikin kashi 100 baki ko da kashi 50 ba a cikin wannan tafiyar da zaki. Amma bari in taimaka miki in kai ki iya inda zan iya tsayawa, a domin ko da nake aljana ba kowane guri ba ne aka yarje mana da mu ƙetare." Sai Safiya ta ce, "To shikenan, na gode." Sai wannan 'yar tsohuwar aljanar ta ɗauki Safiya, sannan ta tashi da Safiya a cikin iska. A can ƙauyen su Safiya kuwa, wannan 'yar tsohuwar ta gama shirya waɗannan mayaƙan tare da ba su guraye da layoyi da kuma gaya musu yadda za su yi amfani da su a can. Sai ta kuma ɗauko kalar wannan sandar da ta bai wa Safiya, sannan ta danƙa mawa kowa ɗaya bayan ɗaya, ta ce musu kowa ya hau kan sandar. Dukansu ɗaya bayan ɗaya kowa ya hau kan sandar tashi. Ko da suka bi umarnin nata suka hau kan waɗannan sandunan nasu, sai duka sandunan nasu suka tashi sama da su suka fara gudu da su a cikin iska. Safiya a daji da 'yar tsohuwar aljanan nan, bayan wata doguwar tafiyar da suka shafe na tsawon awanni a saman iska, wannan tsohuwar aljanar tana gudu da su a saman iska. Sai Safiya ta ce ma wannan tsohuwar aljanar, "Wai ni kam in tambaye ki mana." Sai tsohuwar aljanar nan ta ce, "Shikenan, Allah ya sa na sani." Sai Safiya ta ce, "Wai yaya aka yi ne wannan sandar da tsohuwar nan ta garinmu ta bani a matsayin taimako a gare ni ta yi min haka?" Sai wannan 'yar tsohuwar aljanar ta ce, "Ki sani shi wannan ilimin yawa ne da shi." Ba tare da tsohuwar aljanar nan ta ƙara cewa komai ba, sai Safiya ta ga wannan tsohuwar aljanar tana sauko da su ƙasa a daidai wata ƙofa mai wani irin haske mai ɗaukar ido, tare da waɗansu ƙarfafan dakarun mayaƙa a gaban wannan ƙofar. Sai Safiya ta ce ma wannan tsohuwar aljanar, "To yaya zan yanzu?" Sai tsohuwar aljanar nan ta yi nuni zuwa ga wannan ƙofar tare da cewa, "Dole ne sai kin bi ta wannan ƙofar sannan za ki iya cimma burinki. Sannan kuma ki sani ba za ki taɓa iya bi ta wannan ƙofar ba har sai idan kin kasance kina da zuciya mai kyau. Wannan ita kaɗai ce gudunmawar da zan iya baki Safiya, kuma nan ita ce madakata ta." Sai Safiya ta ce, "To yaya za a in tankari waɗannan gwarazan ƙarfafan mayaƙan da suke a gaban wannan ƙofar?" Sai tsohuwar aljanan nan ta ce, "Baki da wani zaɓi face ki tafi." Sai tsohuwar aljanan nan ta ciro wani kyakkyawan zobe a hannunta tare da ce ma Safiya, "Ga wannan zoben, idan har kin je kin dawo, A duk sanda kike da buƙatar ganina, to ki murza wannan zoben tare da cewa, "Uwar alkhairi, diyarki na biɗar ganinki." To a duk sanda kika yi haka, kafin ƙiftawar ido, kafin ki gama rufe baki, zan bayyana. To yanzu dai shikenan, sai mun sake haɗuwa. Ta tsohuwar aljanan nan ta ɓace, gaban Safiya na faɗuwa ta fara tinkara waɗannan mayaƙan domin ta isa gurin wannan ƙofar. Maganar wannan tsohuwar aljanar ta ƙara faɗo mata a rai cewa baki da wani zaɓi face ki tinkare su a domin ki je wajen wannan ƙofar, sannan kuma ki sani mabuɗin wannan ƙofar shine kyakkyawar zuciyarki. Ba ta da wani zaɓi face ta yi hakan. A haka ko Safiya ta nufi wannan ƙofar, gabanta na ci gaba da faɗuwa. A yayin da ta ƙarasa, sai duk waɗannan dakarun da suke a gaban wannan ƙofar suna gadinta suka fara matsawa suna ba ta guri. Wannan abin da ta ga suna yi shine ya ɗan kwantar mata da hankali. Tana ƙarasawa kusa da wannan ƙofar, sai wannan farin hasken da yake a gaban wannan ƙofar ya ɗauke. Safiya ta yi ta wuce ta wannan ƙofar, amma ta kasa wucewa. Nan fa sai ta koma da baya tare da dafe ƙirjinta, sannan ta ce, "Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin cewa bani da kyakkyawar zuciya kenan?" Take Safiya ta murza wannan zoben tare da cewa, "Uwar alkhairi, diyarki tana da biɗar ganinki." Kafin Safiya ta gama rufe bakinta, sai ta ga wannan tsohuwar aljanar tare da waɗannan mayaƙan da sarkin garin su Safiya ya turo a domin su taimaka mawa Safiya. Sai Safiya ta ƙarisa wajen wannan 'yar tsohuwar ba tare da ma ta lura da waɗannan mayaƙan ba da wannan tsohuwar aljanar ta zo da su, tare da ce mawa wannan 'yar tsohuwar aljanar, "Dan Allah ki taimaka min a domin na kasa shiga ta cikin wannan ƙofar." Sai tsohuwar aljanar nan ta ce, "Me kike nufi? Kina nufin cewar wannan ƙofar ta ki buɗe miki?" Sai Safiya ta ce, "Eh." Sai wannan 'yar tsohuwar aljanar ta ce, "Hakan yana nufin akwai wani datti a cikin zuciyarki kenan, ko kuma kina tare da wani abun. Amma kada ki damu, tun daga waɗansu 'yan uwanki nan sun zo a domin taimaka miki. Na tabbatar da cewar idan dai har kuka haɗa hannu a tare, za ku iya shiga ta cikin wannan ƙofar. Amma kuma a ganina wannan shine lokacin da ya dace a domin in ba ku asalin labarin madatsar ruwa ta lahira, a domin ku san yadda za ku ci gaba da bibiyar lamuranku a sannu a hankali, ta yadda za ku iya cimmawa nasara cikin sauƙi." Sai wannan tsohuwar aljanar nan ta umarce su da duk su nemi guri su zauna. Bayan sun zauna, sai tsohuwar aljanar nan ta fara ba su labarin madatsar ruwa ta lahira kamar haka. To masu sauraron mu, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da sharing. Mun gode.